إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Professor Egondu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau wace rana? Yau Laraba, 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratu Saba. Jiya mun tsaya aya ta 45, yau za mu tashi aya ta 46. Qul inna ma a'idukum bi wahidatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا، ما بصاحبكم من جنة، إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Kamar yadda muku bayani, wannan sura suran Makka ce, don haka sura ce mai kira zuwa ga imani da Allah da imani da annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma imani da ranar lahira. Mun yi ta karanta hujjoji daban-daban da ke tabbatar da haka. Cikinsu wannan ayat ta yau, Allah ya ce kul inna ma a'idukum bi wahidatin. Ka ce musu, ya ku mutanen Makka, ina muku wa'azi da abu guda ne kacal, abu guda nake so da ku, shine an taqumu lillahi mathna wa furada. Ku tashi ga Allah, ku rarrabu, ku koma ku biyu biyu, ku haɗu gida ku yi mutum biyu biyu, sannan daga baya ku yi mutum ɗaya ɗaya. Mi za ku yi kun yi haka? Thumma tatafakkaru, sannan ku yi tunani. Ma bi sahibikum min jinna, za ku gane wannan abokin naku, wannan mutumin da aka aiko ba mahaukaci ba ne. In mutum na cikin ribibi zai bi ra'ayin ribibi ne. Ba Makka ana cewa annabi masihirci ne ba, mahaukaci ne da sauransu. To yanzu ku tsaya mutum biyu daga kai sai ɗaya, ka ce tsakaninmu da Allah mu yi tunani, abin nan da ake faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Bayan kun gama, daga kai sai shi, ka keɓance kai ɗai, kawa kanka tambaya. Da yawa cikin mutane in sun haka za su fahimci gaskiya, amma yan biyar bibi yanzu abin da muka yi ta faɗi 1 zuwa 5 ga Ramadan, ana cikin wahala, ana cikin wahala, muka ce ba a cikin wahala, ba a cikin wahala. Mutum nawa ne har a Facebook nake gani suna rubutu, wallahi mun fahimta da muna cikin, saboda me za suna cikin ribibi ne kawai. Tunda kowa ya ce akwai wahala, akwai wahala. Tunda kowa ya ce ka a gode ma ni'ima Allah ba za a gode ma ni'ima Allah ba. Tunda kowa ya ce Allah bai taɓa yi mai wani abin kirki da isa a faɗi ba, lalle haka ne. Amma in ka keɓance daga kai sai mutum ɗaya, kuka yi cewa tsakani da Allah, yanzu mu yi tsakani da Allah, menene yanayin hali na, mene gwada min account balance ɗinka, ni in gwada maka nawa account balance, gaya mini tufafi kala nawa gare ka. Na san baka iya faɗi haka nan lokaci inda kake faɗin cewa wayyo Allah za a mutu. Gaya min tsakaninka da Allah, tun watan azumi zuwa yanzu kwana nawa aka yi baka samu na sahur ba da na buɗin baki. Gaya min don Allah, babu wani ɗan hili da ka saya ka aje ka keɓance. Gaya min don Allah, za ka yi ta samun ya ce to wala ni haddala ina da tun wadda aka yi rabo ga zaɓe ni saye da aji har yanzu tana da aji. Wani zai gaya maka tuwahi kala nawa ba ka tsammani da wannan kala ba. Wani zai gaya maka wasu kadarori da yake da shi da baka yi tsammani ba. Amma in cikin ribibi ne ana cewa babu, shi ma ce babu, babu, babu. To haka nan su ma mushrikan Makka cikin ribibi ana cewa ai wannan masihirci ne, makaryaci ne, mahaukaci ne, suna ta cewa. Sai Allah ya ce ka ce musu yanzu kul inna ma a'idukum bi wahidatin, ka ce abu ɗaya nake so gare ku, nake muku wa'azi da shi, shine an taqumu lillahi mathna wa furada. Ku rabu ku yi biyu biyu da ɗai ɗai, bayan kun yi biyu biyu kun gama, sannan kowa ya yi shi kaɗai. Thumma tatafakkaru, sannan ku yi tunani daga kai sai abokinka. To in kun kai haka za ku gane ma bi sahibikum min jinna, wannan mutumin naku da aka aiko muku, wannan abokin naku ba mahaukaci ba ne. Za ku ce amintacce ne, wanda yake da gaskiya ne, wanda muka sani mutumin kirki ne, wanda muka yadda da shi ne. Haka za ku faɗi daga ku sai shi.
To amma tunda duk gari ya ɗauka kaza, kuma kun bi ribibi, kun bi abin da gari ya ce. Za ku gane in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Shi bai kasance ba face mai gargaɗi gare ku kafin zuwan wata azaba mai raɗaɗi. Ibnu Kathir a cikin tafsiri ne yake cewa ya ƙulu ta'ala, Allah yana cewa ƙul, ka ce ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, li haula'il kafirina, ga wa'annan kafiran na Makka, za'imina annaka majnunun, masu raya cewa kana da hauka ne, inna ma a'izukum bi wahidatin, ka ce musu ina kiran ku, ina muku wa'azi da abu ɗaya, ai inna ma amurukum bi wahida, ai ina umurninku da abu ɗaya ne. Wahiya, wannan abin ɗayan da nake umurta ku shine an taqumu lillahi mathna wa furada, ku tsayu ga Allah kuna biyu biyu, kuna ɗai ɗai, thumma tatafakkaru, sannan ku yi tunani. To in kun yi haka za ku gane babu sahibikum min jinna, wato abokin nan naku bai da hauka. Ai taqumu qiyaman khalisan, ku tsayi tsayi na tsakani da Allah, min gairi hawan, ba tare da kun sa son rai ba. Ka ce ma abokinka yanzu kan mu sa son rai, kaga babu mai ganin mu, kaga babu mai jin mu daga ni sai kai, yanzu mu ɗaya ne za mu gaya ma kanmu gaskiya, ba ƙure mu za a yi ba, ba gardama ne za mu yi ba, musu ne za mu yi da wasu ba, daga ni sai kai mu faɗa maka mu gaskiya. Wala asabiya, kan mu sa ƙabilanci, kan mu sa cewa tunda ba cikin ƙabilan mu yake ba, in ba wannan ƙabila yake ba, ko tunda ba gidanmu ya fito ba, duk wasu abin da ya hana su yi imani da shi ne, ba gidansu ya fito ba, don mi aka zo cikin Qurayshawa, cikin Banu Hashim. Fa yas'alu ba'dukum ba'dan, sashen ku su tambayi sashe, hal bi Muhammadin min junun, shin Muhammadu yana da hauka? Fayansahu ba'dukum ba'dan, sai sashen ku suwa sashe nasiha. Thumma tatafakkaru, sannan sai ku yi tunani, ay yanzuru rajulu li nafsihi fi amri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ai kowane ku yayi tunani ga al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa kai fa ni fa na san mahaukaci, na san mai hauka, to wannan yana da hauka ne? Wa yasalu gairahu, ya tambayi wani ne minan nasi, na cikin mutane ne, min sha'anihi, daga sha'anin Annabi Muhammadu, wato ya tambayi na ɗayan, wai ya ka san shi, a sanin ka da kai yi mai kai, yanzu duk a aji abin da su Abu Jahal ka faɗi, kai yadda ka san shi tun tasowar mu, ya ka san shi? In ashkala alaihi, in kai wani abu ya yi ma iskali, ka kasa gane wani abu cikin lamari ne, in kuna tattauna ka ce ni kaga na yadda da gaskiya ce da amana ce da abubuwan nan da yi na hankali ne, to amma abu kaza abban fahimta ba, sai shi wannan ya faɗi ra'ayi ne game da wannan. Wa ya tafakkaru fi zalika, sai shi yayi tunane akan haka. ولهذا قال أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة. Saboda in kai kai dai da hankali kana iya ganewa. Ba so ɗaya ba ni karanta muku hadisin da ke cikin Sahih Muslim na wanda ya zo Makka, yana zuwa Makka ba ɗan Makka ba ne, yana zuwa Makka yana kasuwanci, yana kawo abubuwa, yana komawa. Rannan ko da ya shigo sai ji an ce ai Muhammadu hauka ta samai. Shi kuma ya san shi a matsayin mutumin kirki, ya ban shi a matsayin na ƙwarai. To sai ya bi ribibi gefe, bai bi ribibi gefe ba. Misali ya yadda tun ana ba da labari hauka ta samai, to amma wannan mutumin ne na kirki da ni sani, mai hankali, na ƙwarai, mai amana. Don haka ni bari in ga wani irin taimako zan bashi. Don haka sai ya biɗi ya haɗu da shi, sai ya haɗu da shi, sai ya zamnar da shi, sai ya ce kaga na san mutuncinka, na san kirkinka, na san kaza, na ji abin da ya same ka, ni kuma ina ba da magani, mai ruƙiya ne, mai maganin gargajiya ne. Da aka yi zamanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ba da magani, ina ba da taimako, idan wani rashin lafiya ce gare ka sai ka sha ka warke. Kaga ta wani gefe ya bi ribibi ko ya bi jama'a cewa bai da, ta wani gefe kuma yana da niyyar ƙwarai, shi niyyar ya taimaka yake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gama? Sai ya ce eh. Sai ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ce do Allah tsaya maimaita in ji, ko maimaita min? Sai maimaita. Sai ce wallahi na ji bokaye, na ji masu sihiri, na ji mahaukata, wannan ba irin maganar su bace, ba ta yi kama da su ba. Ya mimi ka zo da shi? Ya ce mai kaza. Sai shi an neme mu baya a yan musulunta. Kaga yayi ma kai ne ikhlasi, ya tsaya. Da ya tsaya tun cikin wancan ribibin har abada ba zai gane. Allah ɗaya sai aka wanda ya halaka cikin wancan ribibin ana gaya mai mahaukaci, domin an gaya ma mahaukaci ne, haka suke. Idan suka zo mutum zai shigo wa Makka sai su tare su ce akwai wani mahaukaci wanda ya kaza ya kaza. Da komai ka ji ya faɗi ka san mahaukaci ne. In aka ce maka mutum mahaukaci ne ko magana hankali ya yi kawai baka iya gane, ka san cewa bugowa ta yi, bai gane abin da ya faɗi ba. To shi a kissar da suka yi ta yi, suka yi ta yi, shine Allah ya ce su tsaya mathna wa furada, Daga kai sai wani, kowa ya ba wani rantsuwa, kowa ya sha billahi lazi gaskiya zai faɗa wani, sai a faɗi gaskiya. Ni mi ka gani gare shi na haukan nan da muke faɗi, kai mi ka gani gare? To in sun yi haka tasu ta ƙare, za su gane cewa lallai lallai mai hankali ne. Don haka ka kiyaye ra'ayin da ya bi gari kawai, ana ta faɗi, ana ta faɗi, zai yi ba gaskiya ba ne. Mutane da yawa da aka tuhuma da wani abu ƙarya ce. Akwai waɗanda siyasa ke sa a tuhumce su da kaza, wasu da wata aƙida, wasu da wani kaza, wasu da wani kaza. Akwai mutanen da ƙabilanci ke sa a tuhumce su da kaza, wasu bambancin aƙida, wasu bambancin mazhaba, wasu bambancin fatin siyasa. Duk in ka bincika ba gaskiya ba ne. Da za ka tsaya da kai da wanda kuka san wannan mutumin, ka ce mu yi magana da ni da kai tsakani da Allah, mi muka gani na wannan alamar, zai gaya ma wallahi na dai ji ana faɗi ne, ni ma ne faɗi, haka gari ke faɗi, haka kowa ke faɗi. Amma za ka gane cewa ba haka ba ne, za ka gane cewa ba gaskiya ba ne. Don haka ta haka ake gane menene daidai, ta ka tsaya da kai da wanda ka yadda da shi, ku yi tsakani da Allah. Sai Ibn Kathir ya ce abin da ya shige ma kai, bayan ka faɗi inda kake gani na ƙwarai, abin da ya shige ma sai ka tambayi shi ma, abin da ya shige mai sai ya tambayi ka, sai ku yi fassara ɗaya. Sannan bayan kun gama ya tashi ya tafiya ta, ka tsaya ka yi tunani, shi ma in ya tafi ya yi tunane. To in mutanen Makka sun yi haka za su gane ma bi sahibikum min jinna, cewa mutumin da aka aiko muku abokin nan naku baya da hauka. In huwa illa nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, bai kasance ba sai mai muku gargaɗi gabanin zuwan wata azaba mai tsanani, kuma haka ya kasance yana yi. Kamar da Imam al-Bukhari ya fidda hadisi daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, yake cewa sa'idan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam safa zata yaumin, annabi sallallahu alaihi ya hau dutsen Safa wani yini, faqala sai ya ce ya sahibahu, ya ku abokaina, ya ku mutane na, shine Allah ya ce ma bi sahibikum min jinna, ya ce ya ku mutane na. Fajtama'at ilaihi quraishun, sai quraishawa suka tattaru inda shike. Faqalu malaka, suka ce me ke damun ka ne kake kiran mu? Faqala ara'aytum law akhbartukum anna al'aduwa yusabbihukum aw yumassikum amma kuntum tusaddiquni, da na ba ku labarin cewa makiya sun yi muku sammako ko sun yi muku marece, ba za ku gaskata ni ba? Yanzu in nace ga wasu mayakatan sun zo tun da safe za su yaƙe ku ko sun yi marece, ba za ku gaskata ni ba? Qalu bala, suka ce eh haka ne, za mu gaskata ka. Qala sai ya ce fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, to ni mai gargaɗi ne ke gare ku kafin zuwan azaba mai raɗaɗe. Faqala Abu Lahabin tabban laka, sai Abu Lahab ya ce tabban laka ali hadha jama'atana, tir da kai akan wannan ka tara mu. Fa anzalallahu tabbat yada abi lahabin wa tabba, sai Allah ya saukar da tabbat yada abi lahabin wa tabba. Don haka ya kasance nadhirul lahum bayna yaday azabin shadid, sai da kira su ya sahiba, sai ce inni nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid, shine ma bi sahibikum min jinnatin in huwa illa nadhirul lakum bayna yaday azabin shadid. Allah ya sa mu gane. Qul ma sa'altukum min ajrin.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد.
Sai annabi sai ce qul ma sa'altukum min ajrin, kace duk abin da ni tambaye ku na lada fa huwa lakum, naku ne. Wata in kuna tsammanin ina yi ne don ku ban wani abu, ko menene ku riƙe, ko menene ku canye, ku riƙe abinku. Don haka ni ban tambaye ku wani abu da nake so ba. In dai zakka ce ni ce ku bai, to wa sadaqatun tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Don haka ko na karɓi zakka, ni da iyalan gidana ba mu cin zakka. Don haka babu wani abu da ni tambaye ku, duk abin da ni tambaye ku fa huwa lakum, naku ne. Don haka in ma kun yi tsammanin domin in samu wani abu ne na duniya, to duk wani abu da kuke so ku bani ku riƙe abin ku, naku ne. Qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum in ajriya illa ala Allah, ni ladata tana wurin Allah, wa huwa ala kulli shay'in shahid, shi Allah shine mai shaidu akan komai, wanda ya san komai yana shaidu akan komai. Yanzu haka ya kamata duk mai da'awa ya kasance. Bai kamata mai da'awa ya kasance yana kwaɗan abin mutane har su gane yana kwaɗan abin su ba, su gane cewa yana yi ne domin a bashi. Wannan yana aukuwa ga mutane da yawa, amma tsakanin da Allah mafi yawan wannan abu ke aukuwa gare su ɗayan biyu ne: ko dai waɗanda karatu bai ratsa su ba ne, dama sun ɗaukai a matsayin wajen samun abin da za su ci ne, ko kuma wasu suna da karatun dole ce ta tirsasa su domin ba su da sana'ar yi. Wannan shi ke nuna muhimmancin mai da'awa ya samu abin da ya dogara gare shi. Mun karanta wannan a baya. Sannan kuma Wanda yake yana da abin komi karanta tai ya yi haƙuri da shi, Allah yana sa mai albarka. Shi ma wannan karatu mun yi shi a baya. Idan mai da'awa, mai karantarsuwa, mai wa'azi ya riƙi sana'a kowace iri ce ko aikin gwamnati, sai a ga abubuwan suna ta ƙara albarka, suna ta ƙara yawa. Sai ya ga sauran colleagues ɗin shi ba su da irin abin da yake da, ba su rayuwa mai daɗi irin wanda yake yi. Saboda me? Saboda ya riƙi Allah, Allah ya sa mai albarka cikin abin da ya bashi. Amma ya zan bai da komai, ko ya zan kwata kwata yana nuna kwaɗai da karatun, yana nuna wani abun duniya yake so ya samu, yana kariyar masu duniya ko masu mulki da karatun da ƙarfi da yaji, da inda ayar ta yi daidai da haka, da inda ayar ba ta yi daidai da haka ba. Akwai wanda ke kariyar masu mulki don bakin fahimta ta ne, aƙida ta ce a yi shugabanni da'a, amma akwai mai yi bakin fahimta ta domin ya samu, domin naira kaza. Bari in yabi mai girma shugaban ƙasa, mai girma minista, mai girma gwamna, mai girma wani, mai girma sarki, domin a bani, domin in samu. Bari in juya gaskiya ta koma a kansu. Wannan ba daidai ba ne, don duk nuna domin a samu ne. Kamata yi kai ka nuna baka da kwaɗayi. Kai a matsayinka na mai da'awa, mai kira zuwa ga Allah, ka nuna baka da kwaɗai, sai Allah ya baka daga inda shike, sai Allah ya sa maka albarka. Sai ka ga duniya da kanta take biyakka. Ita haka take da masu addini. Idan kana da addini, ka yi gudun duniya, to ita ke bin ka da gudu, ta bin ka da gudu. Kuma in ta cimma sai ta yi ma aibi. In ka yi gudunta, baka son ta, kana gudunta, kana gudunta, ita ke cimma. Kai ake kira, shi sabbe ne wane, mai kuɗi wane, mai mukami wane, kai yake kira. In kuɗi ne yana son ya baka, shi yake maka offer. In mukami ne, shi yake maka offer. To in aka yi maka offer ka ansa, to za ta yi ma damage. To in ka bi ta kuma aka yi karo, ina kamar akuya ta shiga ƙasan trailer take yi, ba a ko ganin ka, ko ganin ka ba a yi. Amma in kai ka yi gudu ta bi ka, to in dai ta cimma, to sai ta yi ma damage, sai ta yage ka, sai ta yi maka abin da ba daidai ba. In kuma kai kai gaba gaba da ita, to wata magana ake ba taka ba. Wannan magabata ke faɗin haka, ba magana ta bace, magabata ke faɗin haka cewa duniya wanda ya gudunta, in ta bi shi, in ta cin mai, sai ta yi mai illa. In kuma yan shi ka neman ta, ya bullo nan su bullo nan, ya gane nan ta yoyo ya yo nan, suka ci karo, to shikenan, wata magana ake ba tashi ba, shi ta gama da shi. Don haka masu da'awa su ji tsoron Allah, masu wa'azi su ji tsoron Allah. Ba dole sai malamai ba, ba malamai nake cewa ba, ina cewa masu da'awa da masu wa'azi. Don akwai da yawa da ke da'awa da wa'azi ba malamai ba ne, kuma ba dole sai malamai ɗaya ke so su yi da'awa da wa'azi ba. Akwai wasu wurare da bakin ilimin da ke gaba ne, ba malami ba ne, amma ya isa ya gargaɗi, ya isa ya wa'azi, ya isa, amma dai ka a ga kwaɗai gare ka, ka a gane wane malam ne mai kwaɗai, wane malami ne wanda bai iya yi da gwamnati, yanzu bai da gwamnati yana nan yana wayyo Allah, wayyo Allah. Gwamnatin da kila ya yi ta cewa, ya yi ta suka, yana zagi saboda wasu su bashi, yanzu yana ta biyarta, yana fada, yana cewa a bashi. Duk wannan yake zubar da masu da'awa da kima. Akwai wasu mutane da ko lokacin siyasa in sun ce a zaɓi wane, to bakin fahimtar su kenan. Akwai masu dagewa da taurin kai, ko da ba daidai ba ne su ta yi cewa daidai ne. To amma akwai wanda yake bin wani don ya samu. Shi yana bin in utu minha radu wa in lam yutu minha idahum yaskhatuna. To idan fatin da yake wa ya ci ba a yi mai ba, sai ya dawo kuma yana ta rigima da mutane. Idan fatin da yake wa kamfen ya faɗi, bayan ya zagi waɗannan, in sun ci kuma sai ya biyo da text message na safe daban, na rana daban, na yamma daban. Duk yana ta fada domin ya samu shiga. Duk faɗuwar kima ce, kuma ka da kiman masu da'awa ce, ka da kiman masu wa'azi ce, kuma shi yake sa ya kasance abin da kake karɓa baya albarka. Amma in ka mai da hankalinka, ka mai da himmarka ga da'awa, ga kira zuwa ga Allah, ya kasance kana da wani hanyar da kake samun wani abu kuma ka haƙura da shi, sai Allah ya sa ma albarka. Sai ƙimarka ta yi yawa ga masu duniya, sai su biyo ka su baka. Su masu duniya suna kimanta mai addini da bai je wajen su nema ba. In ya kasance ba kai ka kwankwasa ƙofar Alhaji ba, ba kai ka kwankwasa ƙofar sabbe ne ba, ba kai ka roƙi Alhaji ba, ba kai ka roƙi sabbe ne ba, ba delegation ka aika mai, ka aika mai delegate su roƙo ma kaza, ya kasance shi sabbe ne, shi ya ga cewa ka dace, yana neman ka ya baka, ga zakka ka raba, ga sadaka ka raba, ga muƙami ka riƙa, ga kaza, sai ka kayi ƙima ga sabbe ne. Amma in ya kasance kai kanka, yallaɓai, makarantar mu akwai azuzuwa uku kware kuma aji guda ya kware. Yallaɓai, ɗalibai 250 gare mu kuma 35 ne. Yallaɓai, masallacin mu babu kaza da kaza da kaza kuma an yi uku bisa huɗu. To radda ya gano ka gobe kuka to da gaskiya baya baka kima gare shi. Don haka don Allah ku ji tsoron Allah, ku kamanta wannan abin da nake. Kuma Ɗaliban na ilimi masu zuwa makaranta, wannan abin na faɗe shi shekara 2 da suka wuce a wajen tafsirin nan, na faɗe shi a wajen karatun Sahih Muslim da muke a gida tun kafin ya dawo nan masallaci, cewa fahimta ta shine ɗaliban ilimi waɗanda ke zuwa makaranta ko da yaushe, waɗanda ke zuwa makaranta ko da yaushe, wannan abin da na fahimta, experience ina ne na yau da gobe, sun fi kowa, suna da talauci, sun fi kowa ƙarancin iya roƙo, ba su iya roƙo. Sun san kai mallan da ke koya musu kana da hasken wani abu da za ka ba su, suna da talauci, sai su yi haƙuri da shi, sai su haɗiye. Sai ka ga cewa ga ɗalibi kuna mu'amala da shi yau da gobe, yana karatu gare ka kullum, yana zuwa makaranta, yana sauko bayan asuba ya zo makaranta, bai taɓa roƙonka komai ba. Can sai ka ji labarin cewa yana cikin wata matsala, yana neman kaza. Sai ka ji haka sannan ka iya tunanin ka taimaka mai. Wata abu taimako ya zo, ka ce a kai ma wane da wane da wane, ko bai tambaya ba. Wanda ba ɗalibi ba, ka gane da rigar ƙwarai, ka gane da mota, ka gane da komai, ya zo ya yi ƙarya da gaskiya, ya gaya maka ƙarya da gaskiya yana nema. Wannan tun shekaru da yawa ni fahimci wannan. Don haka in kana zuwa makaranta don Allah, cikin siffar ɗalibai masu zuwa makaranta don Allah, qul ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum, duk abin da na tambaye ku na lada naku ne, in ajriya illa ala Allah, ladata tana ga Allah, ba ta ga kowa sai ga Allah, wa huwa ala kulli shay'in shahid, lalle shi Allah mai shaidu ne, wanda yana nan ne aka yi komai gaban ne, aka yi komai gaban ido ne, aka yi komai, babu abin da ke fakuwa gare shi. Qul yaqdhifu rabbi, qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
Qul jaa al haqqu.
قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Allah ya ce kul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi, ka ce Ubangiji na shike jefowa da gaskiya, shine shike jefo wahayi ga wanda ya ga dama da alqur'ani. Allamul ghuyub, Allah shine mafi sanin gaibu, shi ya san wanda ya cincinta ya sanya a matsayin manzo, shi ya san wanda ya cincinta ya sanya a matsayin annabi, kuma nan shi ka jefa gaskiya domin ta lalata ƙarya. Qul jaa al haqqu, ka ce ga gaskiyar ta zo wadda Allah yake jefowa, wa ma yubdi'ul batilu, yanzu bata ba zai koma faruwa ba, wa ma yu'idu, ba zai koma dawowa ba. Don haka gaskiya ta zo a Makka, ana karantar da mutane abin da daidai, don shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a fatahu Makka sai ya dinga karanta qul jaa al haqqu wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa, yana sare gumaka. Wannan ita ake karantawa, gaskiya ta zo, ƙarya ta janye, ta zame, ta tafi, ta koma. Don haka Makka gaskiya ta riga ta zo, Makka da Madina ba za su koma kafirci ba, domin mai qul ja al haqqu wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id, ka ce gaskiya ta zo, al batilu ƙarya da bautar gumaka ba zai sake faruwa ba, ba zai dawo ba. Don haka gaskiya ta riga ta zo ta mamaye addinin musulunci da tauhidi sun mamaye. Qul in zalaltu.
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
Sai Allah ya ce kul, ka ce musu in zalaltu, har in bacewa kuke ganin na yi, fa inna ma adillu ala nafsi, ai kaina ne bace ma, wa in ihtadaitu, idan ni shirya kuma, fa bima yuhi ilayya rabbi, tuna shirya ne da abin da Ubangiji na ke min wahayi, innahu sami'un qarib, lalle Ubangiji na mai ji ne kuma wanda yake kusa ne. Don haka kaga akwai ladabin magana ciki, in na bace na bace akan kaina ne, in na shirya to Ubangiji ya shiryar da ni, Ubangiji na ya shiryar da ni. Duk wannan 1 zuwa 5 ga Ramadan abin da muke kira kenan, ka ce in ni'ima ce to daga Allah ne, Allah ya bani kaza, ya bani kaza, ka faɗi. In kuma wani abu da ka gani ba to ka yi haƙuri, sannan ka zargi kanka cewa daga kanka ne. Don haka haka ake jingina abubuwan ƙwarai da abubuwan ni'ima ga Allah, ba a jinginawa, ba a mutum bai jinginawa ga kai ne ya ce ni samu, ni adda, ni ke da, a'a, sai ce Allah ya bani ji, Allah ya bani gani, Allah ya shiryar da ni. Mai Annabi Ibrahim ya ce allazi khalaqani a cikin suratul Shu'ara, mun karanto nan.
الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين.
Wallazi huwa, sai ya ce idza maritu.
Yayi nan. Annabi Ibrahim ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdin. Allah shine wanda shi ya halicce ni kuma shi yake shiryar da ni. Kaga halitta wani abu ne da aka yi maka sai ka jingina shi ga Allah, kuma shi yake shiryar da ni. Baka cewa na shirya sai ka ce Allah ya shiryar da ni. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wannan da shi ke ciyar da ni, shi ke shayar da ni. Ba ƙoƙari na ba ne, ba albashi na ɗaya ba ne, ba kai da kawowa. Mutum nawa ke da kuɗi sai an ɗauka an sa mai, baya iya ci, baya iya tattaunawa. Mutum nawa ke da ƙarfi ya je nema bai samu ba. Don haka wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, da wannan da shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni. Sai ce mai wa idza maridtu fa huwa yashfin. Wa idza maridtu, idan ni rashin lafiya, sai ce me fa huwa yashfin, shi ke bani lafiya, shi ke warkar da ni. Don haka sai jingina rashin lafiya ga kai ne, ya jingina warkaswa zuwa ga Allah. Annabi sai yana addu'a sai ya ce wa sharru laysa ilaika, ya Allah ba a jingina maka sharri. Duk wani abu na sharri ba a jingina ma Allah, ba ce Allah ya sami rashin lafiya. Akwai bambanci da imanin da kaddara ta alkhairi da ta sharri. Dole ka yarda Allah ya sa maka rashin lafiya, amma wajen furuci ne ga baki. Wata magana haka take, Allah ya sa maka, amma baka to, amma babu abin da ya sama sai rashin lafiya. Kafin ka yi rashin lafiya, wa baka lafiya, wa baka ido, wa baka bakin da kake magana. Rashin adalci ne ya kasance ka jingina mai sharri dai. Don shi aljannu ma haka radda suka musulunta suka gane haka wajen ladabin magana. Mi suka ce a cikin suratul jinni?
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Suka ce wa anna la nadari, kuma mu sani ba, ai kuma manzanni da aka yi da yula da ake jihowa daga sama, a sharrun urida biman fil ardi, shin sharri ne ake nufi ga wa'inda bayan ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma shari'a ce ubangijinsu yake nufi da su. Da suka kawo wajen shari'a sai suka ce ubangijinsu, da suka kawo wajen sharri sai suka ce aka nufin su da shi. Domin ba a cewa Allah ya nufi wani da sharri, Allah ya batar da wani, Allah sai dai a ce Allah ya shiryar da wani, Allah ya nufe mu da alkhairi, wani ya ɓace, na yi rashin lafiya, Allah ya bani lafiya. Shaiɗan ɗaya ka irin haka. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Yace saboda ɓaddani da kai, ya ce ma Allah saboda ɓaddani da kai. Yanzu shaiɗan da aka yi ta shirya suwa, aka ce kai sujuda, aka ce kai kaza, ya ki. Yanzu sai ya ce a Allah kai ka ɓaddani saboda ɓatar da ni da kai. Saboda duk masu jingina irin wannan suna jingina shi ga Allah, to sun bi hanya ce ta shaiɗan. Shi Allah kullun yabo ne aka yi, kullun alhamdulillahi, kullun subhanallahi, kullun subhanaka. Haka Allah ya koya muna cewa mu yi ta yi domin mu nuna godiya ga Allah. Don haka sai ce idan ɓacewa kuka ga na yi, ni ɓace da kaina, in kuma shirya ni to da wahayin da Ubangiji na ke min ne shirya. Innahu sami'un qarib. Don haka duk wanda ya shirya yana kallon wanda bai shirya ba da ido biyu. Na farko idon gode ma Allah da Allah ya shiryar da ni, bai ganin cewa a'a ai dubara ta ce da iyawa ta ce. Na biyu kuma ta ya za a yi in kuɓutar da shi daga cikin batar da yake. Haka ya kamata wanda a cikin bata ba ƙara shi cikin bata aka yi ba, ba gwai Allah ake ba. Yanzu ana buƙatar wani ya yi kuskure a ce gwai Allah, a kama kuskuren jiya da na shekaran jiya da na har abada a yi ta gwadi a ce ya ɓace domin a tabbatar da ɓatacce, ba haka ake ba. In wani ya ɓata ya kama hanyar ɓata, tsoro ake ji, jin aka yi babu daɗi, jin aka yi alhamdulillah da Allah bai sa ni ba, sai a tattaliya za a kuɓutar da shi ya dawo. Wannan ko kafiri ne, ko kafiri ne ya kasance yana bisa kafirci. Wayanda aka kafirai yau, wayanda ke cewa Allah uku ne da mai cewa babu Allah, ni muke so game da su, su shirya, so muka su dawo su shirya su bi hanya ta ƙwarai. Wanda yake akan bid'a yake, akan bata yake, akan kirkira yake, shi bai yadda da sifofin Allah da sunayen su ba, bai yadda da abin da Allah yake, bai yadda da abin da Annabi sallallahu alaihi ke faɗi ba, mi muke so gare shi? Allah ya sa ya shirya ya dawo ya fahimta. Wanda Ahlus sunna ne a yana shi ma yana da nashi, ya kamo ne, ya kamo ne yana kuskure, shi ma mun muke mai fata ya shirya ya dawo, ya dawo mu tafi daidai. Duk wanda ya kasance zuciyar shi ba haka yake ba, to akwai tunanin ikhlasi game da shi. In ya kasance kana son kahirai a mutu haka su je lahira su sha azaba. Wani a Facebook din ga wani asa wani tsoho ya musulunta, sai wani zo cikin comment ya ce baba ka sha banza. Shekara da shekara haka ya sha banza, amma haka muke so ya sha banza ya dawo ya shirya. Ba mu da buƙatar Allah ya azabtar da shi. Ya yi shekara wajen 80 akan kahirci, ga ya tsoho kowa ya san da gani na yi.
Daga dai baka takwas. Allah ɗaya da shekaru ga ya tsuha da waye, amma ya musulunta. To amma haka ake so, haka ake so ya musulunta, ya in baya musulunta ya gobe ya mutu. To dai annabi sassa ya ji daɗi, ya je bisa shimfiɗar rasuwar wani Bayahude, ya yi mai wa'azi yan musulunta. Annabi ya ce alhamdulillahi, na gode ma Allah da ya tsarsar da shi da wuta ta hannuna. Haka duk mai da'awa ya kasance wannan shine fata ta. Kafiran duniya ne musu kallon ya za a yi su musulunta, yan bidi'an duniya yana musu kallon ya za a yi su musulunta, wa'anda ba bisa daidai ba na Ahlus sunna yana tsammanin ya za su musulunta. Amma wannan bai hana awa wanda ba daidai ba raddi. Wanda ba daidai ba yayi ba daidai ba, kahiri ne ko dan bid'a ne ko Ahlus sunna ne ya kauce, ana mai raddi. Sai dai wajen raddin ka a faifaye, ka a yi tunanin cewa ni ne bisa gaskiya kai ne a wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dhalalin mubin. Ana yi ana kaffa kaffa, kuma ana addu'a, ana fatar ya gane, ya kasance cikin zuciyarka kana fatar ya gane, amma ba shi zai sa ka bar shi kuma duk abin da yake faɗi na ɓata ya ɓatar da wasu ba. A'a, dole sai an yi bayanin nan ba daidai ba ne, nan daidai ne, nan shine gaskiya, nan shine daidai. Sai a yi a guji saka siyasa da saka son rai. In ce siyasa, siyasa ta rashin fahimta wani da wani. Akwai mutane da yawa da idan daidai gaskiya za ta fito ga wani, zan yi ƙoƙari in ɓoye ta, amma idan abin da ba daidai ba zan yi ƙoƙari in ɓadda shi. Kaga shi ma siyasar tauba ta tafiya da wani ne, ko gefen da'awa tauba ta tafiya da wani, ina so sai na fidda kuskuren wani, sai na kada wani. In wani yana da kuskure zai ɓadda mutane, dole sai an fisuwa, dole sai an yi da'awa, dole sai an yi raddi, dole sai an bayyana mutane. Ba za a bar wani akan ɓata ba yana tafiya a ƙyale shi. Amma abin da yasa da yawa cikin malamai suke tsoron raddi shine gudun in sa son rai. In je ni wawa ne raddi ya taso ya ce baka iya nahawu ba, ni ji haushi sai in ƙara yi mai raddi. Kaga yanzu na zan da'in ila nafsi tunda ya zagan shi. Kuma in mai raddi ya ji haushi sai ya ce ban iya nahawu ba, ban iya fiqihu ba, ban iya wancan ba, ban iya wannan ba. Shi ma ya zan da'in ila nafsihi. Amma misali in za a iya yin abubuwa da ikhlasi da kyautatawa, raddi ibada ne wanda dole sai an wa wanda ya zo da abin da ba daidai ba, an nuna cewa ga abin da ya zo da shi ba daidai ba, sannan kuma a yi mai gyara. Amma alqulubu baina usbu'aini min asabi'ir rahmani yuqallibuha haythu sha'a. Ba a san wanda zai ƙarshen ƙwarai ba, don shi ba a faifayewa, ba a wuce iyaka, ko da kafiri ake yi. Wanda suka kawo hari a yaƙin Uhudu sun musulunta, sun kyautata musuluncin su, annabi yana alfahari da su, kuma 'yan aljanna ne, Allah ya musu alƙawarin aljanna. Haka duk yadda mutum yake a ɓata, ka a biye mashi shakhsiya ta personality ne, ya kasance an yi attacking ɗin shi da yawa don yana kafiri ko don yana kaza, a dinga yi ana sassautawa. Qul in dhalaltu fa inna ma adhillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuhi ilayya rabbi. Wannan ya nuna shari'a tana cikin wahayi kenan. Duk wanda yake son ya shari'a ya bi alkitabu was sunna. Alkitabu was sunna ake gabatar su akan ra'ayin kowane malami na ƙwarai, mutumin kirki, bale waɗanda kila ba mutanen kirki ba, wasu mutane da bale waɗanda ba musulmi ba, wasu malaman kimiyya da sauransu. In Allah ya ce, annabi ya ce, to ba a kawo maganar wani mallamin fikihu ko maganar wani mallami kaza. Abinda ake tsaya ga maganar Allah da annabi, sai in maganar wannan mallamin ta zo ne ta fassara wannan ayar da hadisi, to shi kuma ana bashi uzuri ko da yayi kuskure, ana fata Allah ya bashi lada. Sai Allah ya ba mu labari sai ce walau tara.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب.
Allah ya ce walau tara id fazi'u, da dai zaka gansu lokacin da suka firgita, lokacin da mutuwa ta zo musu, fala fauta, babu wurin kubcewa, wa ukhidhu min makanin qarib, aka riƙe su daga makusa, wuri makusanci gare su. Mala'ikin mutuwa ya ga shimfiɗa ce ta karɓar rai, zai karɓe su. Da ka gansu wannan lokacin da ka ga abin tsoro, mi za su ce? Wa qalu amanna bihi.
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
Sai Allah ya ce wa qalu amanna bihi, lokacin kafirai za su ce mun yi imani da littafi, mun yi imani da alqur'ani, mun yi imani da Allah. Wa anna lahumut tanawushu, ina makubta take, ina wurin tuba yake? Wa anna lahumut tanawushu min makanin ba'id, wuri ne mai nisa, kun bashi lokacin da kuna da rayuwa. Wasu malamai sun ce wannan ayat tana magana ne a abin da zai auku ranar yaƙin Badar.
Ranar yaƙin Badar kafirai yanzu a Makka ana ta kiransu su yi imani, ana kiransu su gaskata, sun ƙi gaskatawa. In an zo yaƙin Uhudu lokacin da za su firgita, walau tara in fazi'u, da zaka gansu in an zo yaƙin Badar, lokacin da yaƙin Badar nake so ya ce, an zo yaƙin Badar lokacin da za su firgita su ga mala'ikin mutuwa ya zo, fala fauta, babu magudana, babu inda za su gudu, babu mafita, babu matsera. Wa ukhidhu min makanin qarib, akama su da wuri mafi kusa da su. Wa qalu amanna bihi, lokacin za su ce mun yi imani da shi. Duk kafiri kafin ya mutu sai ya san musulunci ne gaskiya, kuma ya so ya dawo daidai lokacin da ba a karɓar tuba. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Ɗaya daga cikin fasarar wannan ayat, duk ahlil kitabi kafin ya mutu shi ahlil kitabin sai ya yi imani da Annabi Isa lokaci, amma imanin ba zai yi amfani ba. Da an anshi magana, an anshi gagara, ya ga mala'ikun mutuwa, ya tabbata mutuwa zai yi, to ko ya yi imani baya amfani. Kuma duk kafirai kafin su mutu sai sun kai wannan lokacin da za su yi imani da cewa musulunci ne, kuma su ce a mai da su, amma babu maganan mai suwa. Ai kun baro shi can da nisa lokacin da kuke rayuwa. Don haka waɗanda ba musulmi ba da suke jin waɗannan wa'azozan su musulunta, waɗanda an musulmi suke wani aiki na sabo su ma su gyara, ka sai an zo mutuwa su yi irin wannan da na sani. Walau tara in fazi'u, da ka gansu lokacin da za su firgita, lokacin da za su mutu. Wasu malamai suka ce lokacin yawmul fazil akbar, lokacin da za a tadda mutane ranar tashi alkiyama, idan aka kira su suka firgita, fala fauta, babu maguda, babu wurin kubcewa, babu matsera wannan lokacin. Wa ukhidhu min makanin qarib, a kama su daga waje mafi kusa da su. Wa qalu amanna bihi, lokacin sai su ce mun yi imani da shi. Wa anna lahum tanawushu min makanin ba'id, ina wurin tuba yake? Sun baro shi tun tuni, tun baro shi can nesa tun suna da rayuwa. Don haka duk mu gode ma Allah da Allah ya shiryar da mu akan musulunci. Abin nan da wasu mu komi kuɗin su a duniya, komi mukamin su a duniya, komi shaharar su a duniya, komi sanin su da aka yi a duniya, ashe sai sun dawo suna cewa da dai mun dawo mun yi imani. Irin wannan imanin da muka yi, mun yadda ba wanda ya cincinta a bauta mu da gaskiya sai Allah, mun yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, mun yadda za a yi tashin alkiyama. To mu da muka san haka, Allah ya gaya muna cewa su ma waɗancan da ba su gane haka ba sai sun so sun yi fata haka. To ya za mu bari kuma su anshe muna wannan? Suna nan kullum suna ta da'awa, suna ta yaɗawa, sai sun samu mutanen da suka ƙi yadda akwai Allah, sai sun samu mutanen da suka ƙi yadda babu abin da ke yaɗuwa ake ƙoƙarin yaɗawa yanzu kamar wannan. A tabbatar da babu Allah, a tabbatar da babu tashi alƙiyama, a tabbatar da babu azabar kabari, duk da sunan wai kimiyya ba ta yadda da shi ba. Ba kimiyya aka aiko muna ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko muna, alqur'ani aka sauka muna, kuma mu abin da muke miƙa wuya muke. Kuma qur'anin nan ya ba mu labarin cewa in su ma suka zo mutuwa sai sun yi fata a ce sun samu irin wannan damar da muka samu. Allah bai ba su ba, mu yabba. Don haka muna gode ma Allah da wannan damar da ya ba mu, sai mu ƙara gode mai, mu ƙara ibada, mu ƙara ci gaba da nuna godiya ga ni'imomi ne. Wannan damar fa sun same ta a duniya, amma mi suka yi? Wa qad kafaru bihi min qablu.
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
Sai Allah ya ce wa qad kafaru bihi min qablu, ga ku sun kafirce ma wannan abin da ake faɗi kafin yanzu, lokacin da suna da rayuwa, kafin su zo mutuwa, kafin a yi busa ƙaho, watan kafin su mutu suna da lokacin da za su yi imani, ba su yi ba. Wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id, suna jifa da nesa da wuri mai nisa. Wannan karin magana ne da Larabawa ke yi, suna nuna baka samu ba. In wuri na da nisa aka ce ka jefa ka yi saiti da rame, in ka jefa to baka yin daidai da rami. Sai Larabawa su ce wa yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id, kai jifa da gaibu da wuri mai nisa. Imam al-Qurtubi cikin tafsiri ne ya ce wa qad kafa wa qawluhu ta'ala, cewa da Allah ya wa qad kafaru bihi, sun kafirce da shi, ai billahi azza wa jalla, sun kafirce ma Allah azza wa jalla. Wakila, wasu malamai suka ce bi Muhammadin, sun kafirce ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, min qablu, tun kafin yanzu, ya anifid duniya, ya nufin a duniya sun yi kafirci. Wa yaqdhifuna bil ghaibi, suna jifa da gaibu, suna jifa a cikin duhu. Al'arabu taqulu, Larabawa suna cewa li kulli man takallama bima la yahiquhu, ga duk wanda ya magana ga abin da bai cincinta ya magana gare shi ba, huwa yaqdhifu wa yarjumu bil ghaibi, sai su ce ai yana jifa ne cikin duhu. Kaga wanda ya jifa cikin duhu bai san inda za ta fadawa ba, don haka sai su ce haka yake, min makanin ba'id, daga wuri mai nisa.
Ala jihati tamthili, suna misaltawa, liman yarjumu wala yusibu, ga wanda yake jefawa bai samu abin da ya je jifawa ba. Ay yarmuna bi suna jifa da zato. Fa yaquluna, suna cewa la ba'thun wala nushurun wala jannatun wala narun, suna cewa ba a tadda mutane, ba a tadda mutane, babu aljanna, babu wuta. Rajman minhum, rajman minhum bi dhanni, suna kawai jifa da zato ne. Qalahu Qatada, Imamu Qatada yayi wannan fassarar, kamar da Imam al-Qurtubi ya ce. Don haka wa yaqdhifuna bil ghaibi, suna jifa cikin duhu, min makanin ba'i, daga wuri mai nisa. Cikin duhu in ka jeho daga wuri mai nisa ba za ka samu abin da kake so ba. Sai Allah ya ce wahila bainahum wa baina ma yashtahun.
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Wannan ayat tana cikin ayoyin da malamai ke cewa suna da tsoro ƙwarai da gaske. Aka shiga tsakanin su da abin da suke sha'awa. Yanzu wanda yake a nan duniya ya kafirce ma Allah, yana cikin ni'ima, da ya mutu an sha makance da shi da abin da yake sha'awa na 'ya'yan shi, na wani abinci mai daɗi, na wani wurin zama mai daɗi, wani wurin zama mai kyau, na wata mota mai kyau da yake so, an shiga tsakanin da ita. Haka ko kai kana yaki halas yaki haram ka tara, to da kan mutu wahila bainahum wa baina ma yashtahun, da kai da abin nan da kake shawa, ko nawa gare ka a banki, ko nawa gare ka a gida, ko mota nawa gare ka, ko gida nawa gare ka, ko mata nawa gare ka, duk da kake so ka shiga cikin ƴaƴanka suna burge ka, wahila bainahum wa baina ma yashtahuna, an shiga tsakaninka da abin da kake shawa. Da tsaran ka mutu, to duk wani abu da shawa ce ta jiki kake so an shiga tsakaninka da shi, sai abin da ruhinka ka shawa in ka bi Allah a nan duniya, sai kasance rayuwa ta ruhi yanzu ita za ta ci gaba, ita za ta jin daɗi. Don haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron abin da wannan ayat take nuna muna, cewa wata ran za a shiga tsakanin mutane da abin da suke shawa. Abincin nan da kake so da ka je gida yanzu zaka same shi an dafa an kawo. Motar nan da kake so idan shi ka sawo ta kullum ita kake hawa. Mashin ɗin nan da ka daɗe kake so kullum shi kake hawa. Matan nan da kake so ka aura ka aura. Ƴaƴan nan da kake so ka haifa ka haifa. Muƙamin nan da kake so ka samu. Gidan nan mai kyau da kake so ka samu. Ofis ɗin nan da naka mai kyau da ka samu. Dukiyar nan taka da kasuwancin ka, wahila bainahum wa baina ma yashtahuna. Wata ran za a shiga tsakaninka da abin da kake shawa. Kana ji in kan mutu ga abincin an dafa, gidan zaka kwana, amma babu mai cewa a kai magawa abinci ta ci. Zai yi gidanka a dafa irin abincin da aka san kana so, a dafa shirin nan ka mutu nan, sai a bar shi kila don bakin ciki babu wanda ya ci shi, ba mai cewa a ɗauko a kawo ma. Wahila bainahum wa baina ma yashtahuna. In an kai ka an binne ka, matarka ba za ta bi ka ta shiga kabari da kai ba. Wahila bainahum wa baina ma yashtahuna. Motar ka mafi yawa ba da ma ita ake fita a je makabarta ba. Wahila bainahum wa baina ma yashtahuna. Jallinka da kasuwancinka da ofis ɗinka, wannan sai sa ka ji tsoron Allah ka tsaya ga halas, ka ji tsoron Allah ka ci halas. Duk abin nan da yake burge ka yake baka shawa za a yi wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Allah Ubangiji ka sa in an hana mu da abin da muke sha'awa nan, a ba mu abin da ya fi shi a cikin kabari da ranar lahira. Kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl, kamar yadda aka yi da irin ire-iren su a baya, su ma an yi, ba gare ka aka fara mutuwa ba. Yanzu wannan misalin da nake baku, nake ba mu gaba ɗayan mu nan muna da rai, kowane mu ya san mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum uku da aka wa haka, wanda yana da gida da ya mutu yanzu wa ila bainahu wa baina ma yashtahi, wanda yana da mota a da amma ya mutu wa ila bainahu wa baina ma yashtahi, wanda yana da mata a da, yana da ƴaƴa a da, yana da mukami a da, yana da ofis a da, amma wa ila bainahu wa baina ma yashtahi, an shiga tsakanin da abin da yake shawa, an shiga tsakanin da shi. Don haka kama fa ila bi ashiya'ihim min qablu, kamar yadda aka wa ire-iren su a baya. Nan ayat tana magana game da kafirai ne, amma musulmi ma ya kamata ya shiga taitayi ne, ya ji tsoron Allah, ya ba abin da bai halatta gare shi ba, domin za a shiga tsakani ne da abin da yake shawa, wanda yake an yi ma wasu ya gani, wanda duk ya mutu an shiga tsakani da abin da yake so. Bale an tashi ranar alkiyama, wanda ya mutu akan kafirci iyaka shiga tsakani ne da abin da yake so. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama. Kace wanda suka yi hasara su ne wanda suka yi hasarar kawunan su da iyalansu ranar alkiyama. Sai kasance cewa da in kan mutu akan kafirci, to da kai da iyalanka har abada ba a koma haɗuwa, domin za a haɗu a wuta ne, kowa yana Allah ya tsine ma, Allah ya tsine ma. Kaga babu mai son irin wannan haɗuwa. Ba a koma haɗuwa ta iyalai, zai su yi kuka lokacin da kan mutu. Bayan kun haɗu lahira kuma a yi la'ancece ne. Allah ya tsare mu. Innahum kanu fi shakkin murib, sun kasance suna cikin shakka, suna masu kokonto. Don haka sai irin wannan ta riske su. Don haka mu ci gaba da imani da Allah, kada mu zama masu shakka, kada mu zama masu kokonto ga abin da ya kai ga na lahira. Abin da sa nake ta maimaita irin wannan domin na san irin shubha da take fuskantar mu, irin abubuwa da ake sako muna domin a samu na shakku da haɗuwa da Allah. Bakin abin da ake so yanzu shine a sa mutane shakku da za a yi tashin alƙiyama, a sa mutane shakku da akwai Allah, a sa mutane shakku da irin waɗannan abubuwan. To in kai yadda kai hankalinka, duk abin da zaka gaya min Allah ya gaya min wanda ya fi shi. Don haka yanzu mai magana a Facebook, mai magana a Twitter, kai zan gaskatawa ko Allah zan gaskatawa? Don haka in dai book zan gaskatawa, to ba zan gaskata Facebook ba, sai in gaskata Qur'ani, shi fi cancanta in gaskata. Don haka in ka ɗauki haka ka sa cikin kanka, to sai ya kasance ka yi maganin waɗannan shubuhohi, domin shubha babu abin da ke maganin ta sai ilimi da imani da Allah. Allah ya sa mu ci gaba da neman ilimi kuma ya tabbatar da mu akan imani. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai aya 54. Kamar da muka faɗi, ta yi muna bayani game da tashin alkiyama ta hanyoyi daban-daban, ta yi ta ba mu labarin tashin alkiyama, ta yi muna bayani kan wajabcin gode ma ni'imomin Allah, don shi ta fara da alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Godiya ta tabbata ga Allah da wanda adda abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasai. Walahul hamdu fil akhirati, shi ake gode ma ranar lahira. Watan farkon lamari da ƙarshen lamari duk Allah ake gode ma. Sannan ta zo ta yi muna maganar tashi alkiyama da waɗanda suka yi musun shi da waɗanda suka yi inkarin shi, da kuma ta tabbatar da akwai shi ta hanyoyi da uslubi daban-daban. Ta yi muna magana godiya ga Allah, yadda Annabi Dawuda da mutane suka gode ma Allah, su Allah ya musu ni'ima suka gode, da mutanen Saba da suka ki gode ma Allah, suka kafirce ma ni'imomin Allah, da kuma irin azaba da hukubar da Allah ya yi musu. Don haka muna roƙo Allah ya sa gaskatawa mu da ranar alkiyama ta tabbata, kada ta yi shakin, ta tabbata. Duk wata shuba da za ta zo, Allah ya ba mu ikon tafiyar da ita, kuma Allah ya ba mu ikon gode mai akan ni'imomi ne. Don haka wannan ayat ta ce an taqumu lillahi mathna wa furada. In kuka tashi daga nan muka bar tafsiri, mutanen nan na ga suna ta rubutu a Facebook, da wanda suka yi ta kira na a waya, da wanda suka yi ta haɗuwa da ni suna cewa sun gode da aka yi ta magana gode ma ni'imar Allah, yanzu sun faɗa ko sun gane suna cikin ni'imar Allah. Za ku koma cikin ribibi bayan sallah. Shawara ta gare ku, an taqumu lillahi mathna wa furada. In gari ya bice da wallahi komi Allah zahira da ɗaya kai, wallahi babu kaza babu kaza, to ka samu wani ku zauna ci tsakanin da Allah, wanda da ka sani tun shekara 10 zuwa yanzu, wai akwai wani abu da Allah ya taɓa yi min? Wani abu za ka tambaya yanzu, ina akwai wani abu da ka gani Allah ya taɓa yi min da ni da kai? Faɗi nau'in faɗi naka. Bayan ya tafiya ta kai ma ka tsaya kai ta tunani, ka ce a yi maka printing bank statement ɗinka, ka ga cewa mi ya shiga mi ya fita, ka tuna mi ya shiga gidanka na abinci ya fita, buhu nawa aka ci tun sannan, ka yi ƙoƙarin ƙirga buhu nawa aka ci. To ni dai assignment ɗin da nake baku, duk lokacin da kuka shiga cikin ribibi ana cewa wayyo Allah komi ya lalace an rasa gane wannan hadin, bai san me yasa Allah ya yo shi a Najeriya, ana tambaya Allah bancin la yasalu la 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 yusalu amma yaf'alu wa hum yusaluna. In aka fara haka, to ka tsaya da kai da wani mutum ɗaya, ku tsaya ku biyu ku yi tunani, kai tunanin shin Allah gaskiya ne ya yi maka wa'annan ni'imomin, ko Malam Jabir ne ke yi maka ƙarya yake so ya ruɗa ka, ko kuma ya aka yi? Sai ku yi magana da kai da wancan. In yi tafiya tai, sannan ka tsaya kai ɗai sai ka yi wannan tunane ka ga in gaskiya ne. Allah ya sa mu gane. Mun kawo ƙarshen sura, nan za mu dakata. Dama yau 10 ga wata, yau muka ce za mu anshi tallafin marayu ko nawa gare mu ko da muka abin nan. Na farko kafin haka nan, wannan tallafin na marayu kamar yadda kuka sani, in ƙara bayani akan shi, tallafi ne da muka fara ansa tun 'yan shekaru da suka wuce. Wannan ita ce shekara ta 3, kuma ya zo ne daga shawarar wasu mutane da ke a nan suka ce a fara, kuma aka bi shawarar su aka karɓa. Kuma mu ba mu san komi ga mutane ba sai alkhairi. Duk lokacin da aka roƙe su su bayar, suna bayarwa. Muka samu kuɗin lokacin da ba mu yi tsammanin za mu samu ba, kuma muka je muka rarraba ma marayu, aka ci aka canye. Na gaya muku wancan lokacin wasu hakuka suke yi, an ba su abin da ba su taɓa riƙawa ba, kuma duk abin da aka ba su ba su riƙawa ba, babu wanda muka ba fiye da 200,000. Amma dai su talakawa ne, ba su da shi, ba su taɓa riƙa kuɗi da suka yi irin yawan haka ba. Amma wasu 200,000 shine mafi yawan abin da muka bai. Sannan akwai masu 100,000, kuma 200,000 ba mutum guda ba, gida guda na marayu guda sai mu ba su 200,000. Wasu akwai masu 100,000, akwai masu 50,000, 70,000, akwai waɗanda Duk maraya babu wanda muka ba ƙasa ga 10,000. Wasu suna da yawa, wasu za a ba su 100,000 gida ɗaya domin mutum 10 ne. Kawai dai su rage zafi a lokacin sallah ya kasance sun sai wani abu. Bayan haka ya wuce, wata shekara ta kewayo muka koma nema kuma muka samu ninkin abin da muka samu, ya ninka biyu. Kuma wannan abin muka raba musu, muka koma muka raba musu mafi yawa, muka kula da waɗanda iyayensu suna cikin da'awa suka rasu, ba su mai kula da su. Akwai wasu iyayensu alarammomi ne, wasu iyayensu masu kiran sallah ne, wasu iyayensu limammai ne, wasu masu wa'azi ne suka rasu. Su muka ba priority, muka fifita wajen bayarwa, amma mun baiwa kowa. Wani abu ya rage ciki bayan sallah ana sa tafsiri ana nuno wa da account number, wani ya turo naira 1,000, 2,000, wani 5,000, wani 10,000. Wannan kuɗin muka ga sun taru, muka ce ba za mu jira har wannan azumi ba, sai muka tattara su. Wani ya sai muna teloli guda biyar, muka zaɓi marayu guda biyar wadda gidansu akwai marayu huɗu biyar, sai mu zaɓi guda nan, mu zaɓi guda, kuma duk mata. Muka ɗauki waɗannan kuɗin muka ba su, muka ba mai koya musu ɗinkin tela ta koya musu ɗinkin tela, wata 3 suka iya. Muka ba su cikinsu kuɗin cin abinci da kuɗin transportation zuwa wajen koyon ɗinkin tela da kuɗin sayan kayan ɗinkin tela aka koya musu su wata 3 muka danka musu telolin. Yau duk yadda ka yi musan sunansu ko shi su ba musan ko ɗaya daga cikinsu ba, mun ba su sun tafi. To da aka yi haka sai muka ɗauka a Facebook, sai muka saka a page, sai wasu suka gani sai suka dinga kawo gudunmuwa. Wani ya ce na ɗauki nauyin maraya 50 a sai musu tela da abin da zai ce. Wani ya aiko na injimoman niƙa, wani ya koma aiko na teloli, wani ya aiko. Haka dai muka yi ta samun tallafi. Duk muka yi muka sa, wani ya gani sai ya koma aiko tallafi. Da haka na gaya muku ya kai maraya 100 waɗanda muka tallafa ma tsakanin injimin niƙa da injimin ɗinki, keken ɗinki da ƙaramar sana'a da wasu abubuwa ta kuli-kuli da wasu abubuwa da suka yi kama da haka. Wanda muka koya ƙaramar sana'a sai da muka kirayo wata mata da ta iya, tunda mata ne wadda ta san harkokin entrepreneurship, ta zamna da su ta koya musu ƙaramin jalli ga yadda ake ya koma babba, ta ba su irin waɗannan shawarorin. Sannan muka ba su jalli bayan sun iya kuma suka je suka ci gaba da yi. Don haka sai muka ga cewa wannan neman tallafin da muke yi yana da fa'ida kenan, kuma alhamdulillahi ya fa'idantar da mutane da yawa. Duk waɗanda muka ba sai mun ba su tsakanin da Allah. Ba mu yadda in mun baki tela ki sayar ba, ba mu yadda in kin baki tela ki aje wai sai ki tashi aure ba, ba mu yadda mu yadda wannan ba. Kina da ƴan uwa marayu yanzu yanzu muke so ki yi ɗinkin tela a samu abin da za a ci. Zai yi wannan telan Allah ya samu ta albarka kafin ki tashi aure ta ma yi miki kayan ɗaki ki sai wata telar cikinta. Mun gani da yawa cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi a Najeriya akwai wata Azizat ɗan Lagos wadda yake sana'ar ta shine fashion design, harkar ɗinkin tela ne, amma tana cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi a Najeriya. Don haka da tela ke Allah ya sa mata albarka sai ta kai ko ina. Don haka wannan taimakon ga mun dawo wannan shekarar shi ma muna neman shi ga waɗannan bayin Allah, kuma yadda muka yi waccan shekara haka za mu yanzu. Haka muna da teloli aje sun kai 10, sun kai 10 wanda sai bayan sallah cikin abin da ya rage nan bayan an raba ma marayu na abinci mu ɗauki nauyin wasu marayu su ma su je su koyi ɗinkin tela kuma mu ba su waɗannan telolin. Kuma muna da yaƙinin kafin waɗannan telolin su ƙare za mu samu wasu su ba mu su waɗannan kuɗin. Ba mu sayan tela da su, ita tela gaba ɗaya sun sayan ta wani yake kawo ya ce wannan ya kawo wataran, wannan ya kawo wataran. To muna da yaƙinin kuɗin insha Allahu da yadda Allah su teloli za mu same su ta wasu mutane za su bai. Kuɗin nan da za mu tara yanzu wanda za mu ba marayu ne su ci abinci, saura mu aje. In wasu ka ba da tela sai mu yi amfani da kuɗin mu ba marayu kuɗi su yi zirga-zirga zuwa wajen koyon tela su ci abinci ga hanya. Mun ce yau 10 ga wata za mu buɗe wannan asusu, za mu rufe shi nawa ga wata? Za mu rufe shi 23 ga wata ko 24 ga wata. Don haka cikin wannan sati biyu za mu nema, kuma kamar da muka saba in an nema yau gobe ba za a nema ba, in an nema yau gobe ba za a nema ba, haka za mu dinga yi. Nawa mun ce muku muna da su muka buɗe asusu da su? Na'am? So don haka na ce muku muna da 400,000 da aka saka a Sunna TV karatun jiya wani ya gani ni ce duk mata ne suka ba da kuɗin nan 400,000, haka aka yi ko? Duk mata suka ba suwa, sai ya turo naira miliyan 2. Don haka suwa maza sun motsa. Don haka ya kamata muna da miliyan 2 da 400,000. To amma kuma kamar yadda gaya muku ana ta turawa, akwai wasu account sai ga an tura 500, naira 1,000, naira 2,000, an tura su ma sun kai naira 164,000 a cikin account ɗin. Don haka yanzu akwai 2,564,000 da su za mu buɗe asusu. Allah ya sa mu ninka su, mu ninninka su, ninninka su kafin mu tashi nan. Sannan wannan bawan Allah da ya turo wannan miliyan 2, muna roƙo Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya mai buƙata tai, Allah ya tsare mai sauran dukiya tai, Allah ya yawaita muna irin su cikin al'umma. Akwai irin shi da yawa da adda kuɗi, to Allah ya ba su zuciya su ma su yi ko a nan ko a wani wuri. Yanzu ya za mu yi? Yanzu account number ɗin, wa da account number? Malam Muniru ya tuna min waɗannan abubuwan na gaya muku gaskiya ba su ɗaya muka yi ba. Akwai waɗanda marayu ne sun kama suna son operation kuma babu abin yi musu operation, kuma cikin waɗannan kuɗin muka ɗauka aka yi musu operation. Akwai waɗanda muka ɗauki nauyin makarantar su, yanzu haka suna nan suna makaranta. Marayu ne ba su da mai ɗaukar nauyin makarantar su, duk dai cikin wannan asusun aka tallafa musu. Ga account number shine 000 guda uku 158 2488, Jaiz Bank. 2 000 guda uku 158 2488. In mun nema yau ba za mu nema gobe ba, haka za mu yi har mu gama insha Allah. Sai tambayoyi, yau akwai tambayoyi da muke ansa, sai mu ansa tambayoyi kafin a kammala.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam da alheri. Mai tambaya na farko yana magana, yana tambaya akan cewa, Allah gafarta malam, mutane ne guda uku kan mashin ɗaya, ma'ana mutane suka yi overload akan mashin ɗaya, duhu ya kama, sai wata mota ta haska su da fitila. Ita ma mota tana da fitila ɗaya, sai suka yi tsammanin mashin ne ba mota ba. Sai da suka kawo gab da musu suka gano ashe mota ce ke da fitila ɗaya, ta buge suka faɗi, sai wani mai mota ya zo ya hau ta kansu, dukkanin su uku suka rasu. Tambaya a nan shine, cikin motocin nan guda biyu malam, wane ne kafara ta kama? Sannan kuma kafara ta mutum ɗaya zai yi wanda ta kama, ko kuma kafara mutum uku zai yi, ma'ana azumin wata biyu zai yi jere, ko kuma kowane mutum sai ya masa nashi azumi?
Na farko, irin wannan tambayar ba ta iya sa a gano hakikanin irin wannan lamari. Don haka dole sai an yi bincike na ƙwarai irin wannan. In haɗari ya auku da wani ke ganin wa'ad da laifi, wa'ad bai da laifi, dole sai an sa Road safety, dole sai an sa traffic police, sai an sa su, sai an sa traffic police. Su za su iya gane wane ne ke da gaskiya, wane ne bai da gaskiya. Duk wanda a hukumanci shi abbai da gaskiya, to shi ta kama dole sai ya yi azumi, kuma zai yi azumin uku ne, ba azumin mutum ɗaya ba ne, zai azumin ko mutum nawa suka rasu su ake wa azumi. Amma dai a gano wanda bai da gaskiya, to wannan abin in kuna so a gano wanda bai da gaskiya sai kun haɗa da 'yan Road safety, an haɗa da alƙali na kotun shari'ar musulunci. Yanzu ba alƙalanci zai yi ba, fatawa zai bai. Idan ya bai sai ku gano wane ke da gaskiya. Wallahu ta'ala a'lam.
So mai wannan tambaya shi kuma abin da ke cewa, malam, menene hukuncin shan wine a musulunci?
Ya danganta, in non alcoholic wine ce babu matsala, in kuma alcohol abin da ba a sha, abin da ke sa maye, alcohol ba a sha. Amma akwai grape wine, akwai wasu abubuwa da yake ba su da alcohol ko iskali. Don haka ya danganta da in akwai alcohol cikin, akwai abin maye ciki, shine baya halatta, wallahu a'lam.
Wannan yake cewa, malam, idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, me ya kamata mamu ya ce?
Shi ma ya kamata ya ce sami Allahu liman hamida, sannan ya ce rabbana wa lakal hamd. Akwai mazhabar iya in liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, mamu ya ce rabbana wa lakal hamd. Dalilin su shine hadisin Abu Huraira da yake cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza qala sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamd. Suka ce wal qismatu la taqtadi tashrik. Annabi ya raba ya ce liman in ya ce sami Allahu liman hamidahu, mamu ya ce rabbana wa lakal hamd. To amma kuma an samu annabi shi kanshi yana cewa sami Allahu liman hamidahu kuma ya ce rabbana wa lakal hamd, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sami Allahu liman hamidahu zikiri ne da ake na ɗauka kowa daga ruku'i. Daga ruku'i ana tasowa ake cewa sami Allahu liman hamida. In an daidaitu sai a ce rabbana walakal hamdu ko rabbana lakal hamdu ko Allahumma rabbana walakal hamdu ko Allahumma rabbana lakal hamd. Don haka ɗaya daga cikinsu ake faɗi. Don haka na tasowa zikirin sami Allahu liman hamidahu na ɗauka kowa ne. Don haka in ka haɗa tsakaninsu su biyu, ka ce sami Allahu liman hamidahu sannan ka ce rabbana walakal hamdu, ya fifita daga cikin iskali, wallahu ta'ala alam. Tare da cewa waccan ita ma mazhaba ce mai zaman kanta kuma kun ji dalilinta, amma dai in ka haɗa tsakani aqrabu lis-sawab insha Allah, wallahu ta'ala alam.
To wannan yana tambaya guda uku amma dukkanin sun shafi ƙasar. Na farko yana tambaya cewa Malam, tsawon wacce tafiya ake wa ƙasar? Na biyu kuma, kwana nawa ne ya kamata a yi ana ƙasaru? Na uku, idan mutum yana zama a garin da ba nasu ba, idan ya yi tafiya zuwa garinsu, ko zai iya yin ƙasaru?
Ta farko da ta biyu, a tsawon wace tafiya, inda mafi yawan malamai suna cewa tafiyar ta kai mil 48, kuma in mutum zai kwana da ya wuce uku yake ƙasaru. Wannan shine kusan mazhabobin a'immatul arba'a gaba ɗaya. Amma akwai wata mazhaba da ke cewa duk abin da ake ce matafiya ake wa ƙasaru, kuma ita muka fi fahimta akan ta muke cewa duk abin da ake ce matafiya ana mai ƙasaru. Dalili kuwa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba shi ya haddada mil 48 ba, ya ce sai wanda ya tafiya mil 48. Kawai lokaci ne in ya yi tafiya ƙasaru yake, kuma yakan yi tafiya ya yi ƙasaru ba tare da an tsaya kidan ya ko mil nawa ba ne. Dalilin masu cewa mil 48 domin shine tafiya yini uku da kwana uku. Annabi sassa ya ce la tusafiru mar'atu masirata yawmin wa laila, ita ce tafiya yawmin wa laila, tafiya yini. Ita aka samu shari'a ta yi ma itlaqin safar a cikin shari'a a wasu babubuka. Yanzu a ce tafiya, sai a ce tafiya yini ɗaya da kwana ɗaya, mil 48. Idan za ka yi ta tafiya bisa raƙumi, zai baka tafiya yini ɗaya da kwana ɗaya. Don haka sai suka ce to tun da shi ya zo a shari'a ana cewa matafiya, don haka shi za mu ɗauka a matsayin tafiya. Wannan mazhaba ce tana da ƙarfi, a'immal arba'a duk suna akan ta, amma dai wasu cikin muhaqqiquna suna akan cewa tun da ba ƙayyade ba, ba su ƙayyade ba, kuma mu ma mun fahimta haka. Duk abin da ake ce matafiya, yau akwai inda zaka iya tafiyan mil 48 cikin gari kake, ba za ka yi ƙasaru ba. Yau kana tafiya manyan birane kamar New York, kamar London, za ka iya tafiyan mil 48 cikin gari kake. Ka hito daga aji ne za ka je gida, ba za ka yi ƙasaru ba. Daga aji za ka je gida, daga aji za ka je kasuwa ka so wani abu ka dawo, za ka je wata kasuwa ka so wani abu ka dawo, za ka iya tafiyan mil 48. Akwai garuruwan da kafin ka yi za ka ce ka yi tafiya, za ka wuce gari ɗaya, ka wuce gari biyu, ka wuce gari uku, duk ba ka yi tafiya mil 48 ba. Don haka shari'a ta mai sai ga tafiya, in an bar shi ga tafiya, duk lokacin da wani mai tafiya, a ce wani ya ce na yi tafiya, a ce ina wani ya ce tafiya zan yi, gobe tafiya zan yi, ko ina wani ya yi tafiya, to wannan tafiya ake wa ƙasaru. Akwai inda ta kai mil 48, akwai inda bata kai mil 48 ba, ita ake wa ƙasaru. Kwana nawa ake kwanan matafiyi? Shi ma ba a samu Annabi sassa ya ƙayyade da kwanaki ba. Mafi yawan malamai da ke ƙayyadewa da kwanaki, dalilin su shine Annabi sassalan ya ce ma mutanen Makka bayan an yi hijira an dawo Makka, za a koma, an yi hijira an dawo Madina, da aka zo aikin hajji sai ya ce kada muhajiruna su tsaya fiye da kwana 3 bayan dawowa. Na ɗaya kenan. Na biyu, baƙo in ya zo wajenka kwana 3 yake, kwana uku yake a matsayin a tarbe a matsayin bako, kwana 3 yake. Suka ce to wanda ya wuce kwana 3 ya zama ɗan gida kenan, shari'a bata yadda a yi mai treatment ɗin bako ba, don haka zai cika sallah. To amma mun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya zuwa fatahu Makka kwana 17, kuma yana ƙasar a kwana 17. Mun samu Annabi sassa ya je Tabuka tafiyar wata ɗaya kuma yana ƙasaru. Mun samu wasu sahabbai sun yi tafiya wata 3 suna ƙasaru. Don haka duk abin da ake ce matafiya ana mai ƙasaru ba tare da ƙayyadewa ba. Tambaya ce ta uku.
Tambaya ta uku, mazauni yana zama garin da ba nasu ba. Idan ya koma garinsu zai ƙasar?
A'a, sai in ya bar garin su gaba ɗaya. Idan misali ɗan Sokoto kake, sai ka bar Sokoto gaba ɗaya ka koma Abuja, ka yi gida kana aiki Abuja, kana jiran a baka pension ka Abuja, ka zamna can, yaran ka sa su makaranta. To da ka zo Sokoto za ka iya ƙasar kafin ka koma. Ka riga ka yanke ka bar Sokoto gaba ɗaya. Amma Sokoto kake zamne da iyalanka da komai, Abuja iyaka ka je ka yi aiki ka dawo. In ka je Abuja ba za ka yi ƙasaru ba saboda aiki ka tafi. Sannan in ka dawo Sokoto ba za ka yi ƙasaru ba, sai dai ka yi ƙasaru tsakanin su. Saboda wanda ya tafi aiki yana da permanent and pensionable offer, kun je take permanent. To kaga can ma garin su ne, ya zo zama ne, khalidina fiha abadan ne, illa ma sha rabbuka. So kaga ya tahi ne, haka ba zai yi ƙasar ba. Don haka ba zai ƙasar can ba, ba zai ƙasar gida. Amma in ya bar garin su gaba ɗaya ya koma da iyalai ne can garin, tahowa yake tafi zai yi ƙasar tsakanin su. Wa subhanakallahumma wa bihamdika. Nawa aka samu? Mai sanarwa. Na'am? Ana haɗa, an samu da yawa. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.